Yana daga cikin bayani na farko da Allah zai ma bayi. Gashi duk kun dawo empty, kowa ya zo shi ɗayansa. Walaƙad ji'tumuna furada, Allah zai ce haƙiƙa kun zo mana, kun dawo zuwa gare mu ɗaiɗayanku, tsurarku, kamar khalaqnakum awwal marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Kaga ai yadda ake aihuwan jariri, to yadda kaga ya zo duniya ba komai, haka kuma zai fita a duniya ba komai. In kaga mutum ya tafi da wani abu, wallahi aiki ne mai kyau ko mai muni, mai kyau ko mai muni. Allah zai ce to gashi kun dawo mana ba komai, kun dawo mana. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum, ay wa taraktum ma a'tainakum wara'a zuhurikum. Allah zai ce gashi duk abin da muka baku a duniya kun dawo kun bar shi a can, kun dawo ba komai. Eh, ka gane karatun nan da kyau. Duk rigimar da ake akan fili, da mai ƙara da wadda aka yi da ƙara, ba mai tafiya da fili. Duk inda kaga ana shari'a akan gona, da wadda ya yi ƙara da wadda aka yi ƙara, ba mai tafiya da gona. Da tela da wadda ya bashi ɗinki, ba mai tafiya da riga. Wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum, gashi kun bar duk abin da muka baku a duniya a can bayan ku. To yana daga cikin abu da ya kamata ka dinga tsoro a ce ka haɗu da shi, ka samu nadama bayan ka mutu. Irin waɗannan nadamomi, to akan waɗannan abubuwa da Allah ya ce wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum, wani akan wannan abun ya kashe wani. Ka guji nadama ran da ka haɗu da Allah. Ka tattara tunaninka duka, ka tattara tunaninka, ka natsar da kanka, ka natsar da kanka. Akwai abubuwa da mutum zai yi a duniya, akwai abubuwa da mutum zai yi a duniya, waɗannan abubuwa za su zama mishi nadama ran da zai haɗu da Allah.